Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni, Sani Yakubu Jahun. Labaran namu na yau zai fara ne daga zirin Gaza, inda za ku ji cewa bayan shafe watanni 15 ana gwabza mahaukacin yaƙi a zirin Gaza, yanzu haka yarjejeniyar tsagaita wuta ta fara aiki. A yayin da aka fara musanyar fursunoni, bindigogi sun yi tsit, kuma duniya na kallon yadda za ta kaya tsakanin Hamas da Isra'ila. To sai dai amma yayin da ƙura ta lafa, babban abin tambayar a nan shine, ta yaya ne Gaza za ta tashi daga baraguzan gini? Me yasa ake son tilastawa Falasɗinawa su bar Gaza? Ku kasance tare da mu yayin da za mu yi muku bayani dalla-dalla game da wannan sulhun da yadda kuma ake ƙoƙarin korar Falasɗinawa daga Gaza da sunan an sake gina musu ita. A Najeriya kuma za ku ji cewa wani mummunan bala'i ya sake afkuwa a ƙasar yayin da fashewar tankar mai ta yi sanadiyyar mutuwar mutane aƙalla 86, lamarin da ya rikide zuwa wata babbar annoba. A 'yan kwanakin nan dai tankokin mai da yawa sun fashe a Najeriya yayin da suka yi sanadiyyar mutuwar mutane da dama. Za mu kawo muku dalilan da suke haifar da wannan bala'in. Har yanzu dai muna kan Afirkan, inda za ku ji yadda yanayin soja a nahiyar ke samun sauye-sauye yayin da ƙasashen ke ƙara kasafin kuɗin tsaro don yaƙar barazanar 'yan ta'adda da ke ƙara ta'azzara a nahiyar. To amma kowace ƙasa ce ke kan gaba a matsayin mai rundunar soji mafi ƙarfi a nahiyar? Sannan ko me yasa ƙasashen da sojoji ke mulkar su suka zamanto koma baya a harkar sojin? Amsoshin waɗannan tambayoyi duka za su ba ku mamaki, don haka ku biyo mu cikin wannan bidiyon domin jin duka waɗannan amsoshi. To bari mu fara da yammacin Asiya kan shirin tsagaita wuta a Gaza, inda Hamas ke sakin Isra'ilawa da aka yi garkuwa da su, yayin da Isra'ila ke sakin fursunonin Falasɗinawan. Bayan an fara wannan ne, kwatsam sai muka ci karo da wani rahoto mai ban tsoro wanda ke bayyana cewa akwai wani shiri na tursasawa Falasɗinawan Gaza da su yi hijira zuwa Indonesia a wani yunƙuri na sake fasalin ginin birnin Gaza. Akwai wata hira da aka yi da wani memba na tawagar Donald Trump ta karɓar mulki, wata majiya da ba a bayyana sunanta ba daga gwamnatin Amurka mai jiran gado. Majiyar tana magana ne game da sabon wakilin Trump na yammacin Asiya, wato Steve Witkoff. Rahotanni sun ce Witkoff ya taka rawar gani wajen sanya hannun Isra'ila kan yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Ya tashi zuwa Isra'ila a ranar Shabbat, rana mai tsarki ga Yahudawa, kuma ya buƙaci ganin Prime Minister Benjamin Netanyahu. Sai dai rahotanni sun ce Witkoff ne ya tursasa wa Netanyahu kan ya amince da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka kulla. Wakilan Trump dai a yanzu na duba mataki na gaba ne, domin wata majiya daga bakin jami'in da ke cikin tawagar karɓar mulkin Trump, wanda har yanzu ba a bayyana sunansa ba, ta ce, "Idan ba mu taimaki mutanen Gaza ba, idan ba mu kyautata rayuwarsu ba, idan ba mu ba su yaƙini ba, to za a samu tawaye." Wannan yana nufin a sake gina Gaza, sai dai idan wani al'amarin na daban ya bijiro, to tabbas daga ƙarshe Falasɗinawan Gaza za su yi tawaye. Wato dai wannan ita ce fargabar da muke nanatawa, fargabar mayar da yankin yanda yake a baya. To amma tambayar a nan shine, ta yaya ne mutum zai share duka tarkacen gine-gine da aka ruguza a Gaza? Ta yaya ne mutum zai share baraguzan da ke Gaza a yau, musamman lokacin da miliyoyin Falasɗinawa ke zirga-zirga a yankin? A taƙaice dai akwai matuƙar wahala, shi yasa ma wakilan Trump ke tunanin mayar da su wata ƙasa na wucin gadi, wato dai ɗaukar al'ummar Gaza zuwa wata ƙasar yayin da ake tsaftace yankin tare da sake gina shi. Ɗaya daga cikin ƙasashen da ake la'akarin kai su ita ce ƙasar Indonesia. Indonesia ita ce ƙasa mafi yawan al'ummar musulmi a duniya. Ta kasance mai goyon bayan al'ummar Falasɗinu a kowane lokaci, tare da yin alkawarin ba da goyon bayan sake gina Gaza. Duk da cewa Indonesia tana nuna goyon baya ga Falasɗinawa, amma ba su yi alkawarin karɓar baƙuncin dubban mutane ba a ƙasar su. Yayin da take mayar da martani ga rahotannin, Indonesia ta ce bata ma san da zaman wannan shiri ba. Ba su ma da masaniyar cewa ana ɗaukar sa matsayin ƙasa mai masaukin baƙi, kuma za ku iya fahimtar dalilinsu na wannan jin mamaki. Yanzu dai bari mu duba wannan taswirar. Indonesia dai ta kasance ƙasa a kudu maso gabashin Asiya, yayin da Gaza kuma take yammacin Asiya, don haka akwai tazarar kilomitoci masu yawa tsakanin su. Abin da kamar wuya a yi tunanin kwasar dubban mutane daga Gaza zuwa Indonesia. Tabbas Indonesia ita ce ƙasa mafi yawan musulmi a duniya, amma hakan baya nufin cewa suna da kayan aikin da za su iya kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa. Kuma babban abin tambayar ma a nan shine, Ko a ina suka kafa sansanonin 'yan gudun hijira a ƙasar Indonesia? Kuma me suka yi game da matsalar harshe da ƙabila? Idan kuka yi tunani, za ku gane cewa kwata-kwata babu tunani a cikin wannan tsarin. Amma da a ce sun ambaci wata ƙasa da ke yammacin Asiya ne ma, to da da dama-dama, wato wata al'umma mai magana da harshen Larabci kuma mai ƙarfi da za ta iya karɓar baƙuncin Falasɗinawa. Amma wannan filin naƙi ne ga ƙasashen Larabawa, saboda yammacin Asiya dama cike yake da 'yan gudun hijira. Ƙasashen Larabawa da ke kewaye da Isra'ila sun riga sun karɓi miliyoyin Falasɗinawa da yawa. Mutanen da suka yi gudun hijira a lokacin yaƙin Nakba a ƙarshen shekarar 1940 tare da duk wani lokacin yaƙi tsakanin Larabawa da Isra'ila. Kuma daɗin daɗawa ma, waɗannan tsofaffin 'yan gudun hijiran Falasɗinu ba a ba su izinin komawa yankunansu ba har yanzu. Shi yasa ma mutanen Gaza ba sa son barin yankinsu a yanzu, ko da kuwa na wucin gadi ne, domin suna tsoron ba za a bar su su komo ba. Don haka sauyawa mutanen Gaza matsuguni zuwa wata ƙasar Larabawa maƙwabta ko kuma Indonesia zai yi matuƙar wahala. Don haka mai yiwuwa ne wakilan Trump su sake la'akari da shirinsu tare da nemo wata hanyar ta daban da za su taimaka wajen sake gina Gaza. To yanzu kuma bari mu mai da hankalinmu kan Najeriya, inda fashewar tankar mai ta kashe mutane aƙalla 86. Wata babbar mota da ke ɗauke da kusan litar 60,000 na man fetur ta yi bindiga a tsakiyar Najeriya yayin da take tafiya kan titi ranar Asabar. Sama da mutum 80 ne suka rasa rayukansu a yayin da suka ruga kwasar ganimar mai a wajen wata mota da ta wuntsula, wanda daga bisani ta yi bindiga suna wajen. Kimanin mutane 52 ne suka samu munanan raunuka. Lamarin ya faru ne a jihar Neja da ke tsakiyar arewacin Najeriya. Jama'a da dama ne suka yi tururuwa zuwa wurin domin kwasar mai a daidai lokacin da ake fama da taɓarɓarewar tattalin arziki da tsadar mai a ƙasar. Wasu direbobi sun yi bayanin yadda abin ya faru, ga abin da ɗaya daga cikinsu yake cewa.
Akwai abin da ake kira ƙugiya a motoci masu dakon mai. Ya kamata a maƙala tanka da ƙugiyar, amma na gano cewa ba a maƙala wa tankar da ake ɗauke da man ƙugiya ba. Don haka 'yar ƙaramar lanƙwasa tankar za ta faɗi, kuma da zarar ta faɗi mutane za su yi tururuwa da sunan kwasar ganima. Sannan kuma hallau wata motar dakon man ta zo ta domin ta duba ta ga ko za ta iya ɗaukar man. Ina ganin hakan ne ya haifar da girman wannan al'amari, kamar yadda mutane ke gani a yanzu.
Fashewar tankokin mai dai da hatsari a kan tituna sun zama ruwan dare a Najeriya. Makonni 2 da suka gabata, wata tankar mai ta yi hatsari a jihar Delta mai arzikin man fetur ta yi sanadiyyar mutuwar mutane aƙalla biyar. Kazalika a watan Oktoba shekarar da ta gabata ma, sama da mutane 170 ne suka mutu a wani lamari makamancin irin wannan. Lamarin ya faru ne a jihar Jigawa da ke arewacin Najeriya, a yayin da jama'a suka yi tururuwa wajen kwasar ganimar mai. Waɗannan al'amura da ke faruwa na nuni da manyan batutuwa biyu da ke fuskantar Najeriya. Na farko shine hauhawar farashin man fetur. Najeriya dai na shigo da mafi yawan man fetur ɗin da take buƙata daga ƙasashen waje, duk da kasancewarta mai arzikin man fetur. Kuma har yanzu babu wata matatar mai ta gwamnati ɗaya tilo da take aiki, sai dai jita-jita, yayin da satar man fetur ke ci gaba da zama barazana ga ƙasar. Lamarin dai ya ƙara taɓarɓarewa ne bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya cire tallafin man fetur ɗin a shekarar 2023. Farashin man fetur tun daga wancan lokaci ya yi tashin gwauron zabo, ya tashi sau biyar cikin watanni 18. 'Yan Najeriya dai na fuskantar dogayen layuka a gidajen man fetur, duk da sabbin rahotannin da ke nuna cewa Najeriya ta ƙara yawan man da take samarwa a ƙasar. Ɗanyen man da ake haƙowa a ƙasar ya ƙaru da kashi 26 cikin 100 tsakanin watan Afrilun 2023 zuwa ƙarshen shekarar 2024. Kuma satar mai ta ragu yayin da Abuja ke ƙara ƙaimi wajen daƙile 'yan fashi. Sai dai kuma yayin da farashin ke ci gaba da hauhawa, 'yan Najeriya da dama sun shirya tsaf domin yin kasada da rayukansu wajen yin tururuwa zuwa inda irin waɗannan ibtila'in ke faruwa. Wannan ya kawo mu ga matsala ta gaba, wato matsalar lafiyar hanya. Najeriya dai na ganin yawaitar haɗuran ababen hawa sakamakon rashin kyawawan tituna. Dubban mutane ne ke mutuwa sanadiyyar haɗuran kan titi a duk shekara. Kazalika motocin da ba a kulawa da su sosai suna daga cikin abubuwan da ke haddasa haɗuran tituna. Ko da yake gwamnatin Najeriya ta ɓullo da tsare-tsare don daƙile haɗuran kan titi, kamar taƙaita gudu, binciken ababen hawa da kuma wayar da kan al'umma, amma har yanzu ba a kai ga aiwatar da duka waɗannan ba.
Najeriya dai na ci gaba da jan hankalin duniya saboda yawaitar munanan haɗura. Rahotonmu na ƙarshe ya shafi ƙarfin soja a Afirka. Ƙasashe a nahiyar na ci gaba da zuba maƙudan kuɗaɗe a fannin tsaro domin tunkarar barazanar 'yan tada ƙayar baya da kuma har-haren 'yan ta'adda a yankunan su. Global Firepower Day ta bayar da wani rahoto inda ta ce sannu a hankali aƙalla ƙasashen Afirka 38 sun ƙara kasafin sojinsu. Wannan ya kawo mu ga tambayar kowace ƙasa ce mafi ƙarfin soja a nahiyar? Kuma me yasa ƙasashe a yankin Sahel kamar su Benin, Burkina Faso da Niger suka kasance koma baya a ƙarfin soji a Afirka, duk da cewa sojoji ke mulkar waɗannan yankuna? Idan kana son zaman lafiya, to ka shirya wa yaƙi. Da alama wannan karin magana ta Latin tana da alaƙa da ƙasashe da yawa a duniya, musamman ma na Afirka, inda ake ganin shirye-shiryen soji na da muhimmanci don wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a yankin. Halin da ake ciki a yanzu, Afirka na fuskantar matsaloli da dama da ke haddasa rikice-rikicen cikin gida, tashe-tashen hankula, har-haren 'yan ta'adda, ga kuma uwa da uba yaƙin basasa da suka mamaye sassa da dama na nahiyar. Domin magance irin waɗannan tarnaƙi, ƙasashen Afirka na zuba maƙudan kuɗaɗe a fannin tsaro, tare da tabbatar da sun mallaki manyan makamai da kuma fasahar ƙere-ƙere don tabbatar da tsaron yankunansu. Wannan lamarin ya bayyana ne a cikin bayanan baya-bayan na Global Firepower. Shafin yanar gizo ne na Amurka wanda ke ba wa ƙasashe lamba a kowace shekara bisa ƙarfinsu na soja. Shafin na yanar gizon yana ƙididdigar ƙarfin sojin ƙasashe bisa duba da adadin rundunonin sojin da ƙasar take da su, arzikinta da ƙarfin tsarin jigila da kuma matsayinta a yankin. A Afirka, Global Firepower ta kimanta ƙasashe 38, daga ciki akwai Masar wacce ta zama ƙasa mafi ƙarfin soja a nahiyar, sai Algeria ta biyu, Najeriya kuma ta uku, Afirka ta Kudu, sai Habasha, Angola, Morocco da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Sudan da kuma Libya. Masar dai na zuba maƙudan kuɗaɗe sosai a fannin soji saboda ƙaruwar ta'addanci da barazanar tsaron teku a yankin. Tana da kasafin tsaro sama da dala biliyan 6. Jimillar sojoji masu aiki kuwa sun kai guda 440,000 da jiragen sama kusan 1,100 duk cikin rundunarta. Sai kuma jimillar kadarorinta na sojin ruwa da suka hada da jiragen ƙarƙashin ruwa da masu jigilar jiragai masu saukar ungulu da kuma jiragen ruwa, dukkansu za su kai kusan 150. Algeria kuma ƙasa ce da ke arewacin Afirka, ita ce ƙasa da tafi kowace ƙasa kashe kuɗi a fannin soja a nahiyar. Ta kashe aƙalla dala biliyan 25, musamman saboda ƙaruwar barazanar tsaro a yankunanta. Jimillar sojoji masu aiki a Algeria sun kai 325,000, kuma tana da jiragen sama kusan 610 da kadarorin ruwa guda 110. A yammacin Afirka kuma, Najeriya ma ta inganta harkokin sojinta kamar yadda ƙididdigar Global Firepower na 2025 ya nuna. Ta matsa daga matsayi na huɗu zuwa na uku a tsakanin ƙasashen Afirka, wanda ke nuna ƙaruwar tasirinta a yankin. Najeriya ta kuma ƙara yawan kuɗaɗen da take kashewa a fannin tsaro zuwa sama da dala biliyan 3. Sai dai Afirka ta Kudu ta faɗo ƙasa a cikin ƙididdigar. Ƙasar ta koma bayan sauran ƙasashen wajen kasafin sojinta na sama da na ruwa a 'yan shekarun baya-bayan nan, yayin da take da kasafin tsaro na sama da dala biliyan 2. Afirka ta Kudu ta mallaki jiragen sama 182 kawai da kuma kadarorin ruwa 49. Global Firepower ba wai kawai ta bayyana ƙasashe mafi ƙarfin soja a Afirka ba ne, har ma da gano ƙasashe masu rauni a harkar sojin. Ƙasashe kamar su Jamhuriyar Benin, Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, Somalia, Saliyo, Liberia, Gabon, Senegal da Burkina Faso suna cikin ƙasashe mafi raunin ƙarfin soja a Afirka. To amma ko me yasa wasu ƙasashen ke da rauni a harkar soji? Raunin waɗannan ƙasashen gaba ɗaya ya samo asali ne daga gazawar tattalin arzikin ƙasashen su, ƙalubalen siyasa da kuma rashin tsarin ƙasa mai kyau. Yawancin waɗannan ƙasashe sun takure tattalin arzikinsu, lamarin da ya haifar da ƙarancin kasafin kuɗi da ke sakawa a fannin tsaro, wanda hakan ke shafar ƙarfinsu na soji. Yayin da nahiyar Afirka ke ƙara tsunduma cikin wata shekara ta rashin tabbas, wannan ƙididdiga na nuni da irin ɗimbin gibi da rarrabuwar kawuna da ƙasashen Afirka ke fuskanta wajen kiyayewa da kuma inganta kasafin tsaron su.